Ga gidan amarya, gashi yau aka yi mata jere, an gama jera mata komai da komai nata. Hajiya amarya, ga amarya a nan. Kin ga kika kyau amarya. Mun ba ki style ba kuma? Hajiya amarya, ko ga amarya ga ɗakin ta, wallahi masha Allah, ko a Kano sai haka, ku kalla fa.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi mai albarka. Barkanmu da warhaka, sannun mu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Muna muku fatan alkhairi. To, a yau kuma idan kuka biyo mu a cikin wannan bidiyon, za ku ga yadda muka zo muku da wani zazzafan update wanda yake da ɗumi su a halin yanzu. Inda yanzu TikTok ta kama da wuta bal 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 bal, ba abin da ake magana sai ɗakin wata 'yar ƙararramin yarinya, 'yar matashiya hakan nan. Wato kamar yadda muka fara haska muku a matsayin amarya, inda da dama yadda mutane suka ga gidan, na farko gida ne wanda ba a yi filista ba, ba ƙofa, ba window, ba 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 ba, gashi nan. Amma daga yanayin yadda ka kalli amaryan, ka san tana cikin farin ciki da annashuwa da walwala da godiyan Allah. Wanda wannan abun ya ja cece-kuce ƙwarai a TikTok, wanda a yanzu halin da ake ciki shine abun da ake tattaunawa, ta inda kowa da irin abun da yake faɗa kan wannan al'amari. Da haka yanzu idan kuka bi mu cikin wannan bidiyo ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da bidiyon ɗakin amaryan kamar yadda muka fara saka muku gani. Da ƙarshe kuma sai ku ji ra'ayin wasu daga cikin 'yan TikTok, sai kuma mu ƙara komawa gidan amaryan gadan-gadan mu ƙara gani yadda abubuwan suke, sai kuma ku faɗa mana ra'ayinku a comment section akan wannan al'amari. Lallai wannan abu ne wanda yake a cikin shi akwai darasi mai matuƙar yawa ƙwarai da gaske, duba da yadda a halin yanzu da ake ciki za ka ga ana son yin auren ba ba a so ba, su ma matan suna son a aure su, amma ƙarairayin da ake kawowa cikin lamarin auren yana daga cikin abin da yake hana auren ko kuma yake kawo tangarɗoɗi da dama da dama. To amma sai gashi wannan al'amari ana ganin cewa gashi nan gidan ma kanshi ba a haɗa shi yadda ya kamata ba, ba ƙofa, ba window, ba ba ba, amma amaryan ta yarda a haka nan an yi auren, kuma ga da ka kalle ta ka san tana cikin farin ciki. Shi ma angon ta ɓangaren sa ba mu san irin halin da yake ciki ba, amma da gani abu ne wanda aka haɗu aka rufa wa juna asiri, kuma gashi nan insha Allah abu ne wanda za a zauna lafiya ba tare da an ji me ke kaiwa da komowa ba. Kada in cika ku da surutu, yanzu dai mu fara kallon wannan, daga baya kuma sai mu zo muku da sauran sharhin da ake ta tafkawa akan wannan al'amari, ku ga yadda TikTok ta ɗauki zafi. Muna muku fatan alkhairi, kada a manta da yi mana sharing, comment, liking akan wannan bidiyo. Mun gode.
Haba dan Allah, wallahi ku kalla. Ga kaya komai ya ji, masha Allah, kalli kujerunta ma, kalli. Haba, duba fa ku gani. Allah dai ya sanya alkhairi, Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah ya ba ku zaman lafiya, kalli fa. Allah ya sanya alkhairi amarya. Komai ya ji a ɗakin nan, wala babu makusa. Allah ya sanya alkhairi. Gaskiya mun ji sun yi ƙoƙari iyayenki.
To alhamdulillah, a wannan bidiyo da na gani Allah ya taɓa min zuciya na sosai. Abin da ya sa kuma ya taɓa min zuciya, wasu darussa na gani a ciki da yawa. Amma daga cikin darussan, na farko, ita mai magana tana cewa bar su je ɗakin amarya, an yi mata jere, an gama komai. Wato ita wannan ɗin amarya ce. Amarya ce, yanzu nan ɗakin amarya kan ɗakin amarya babu filasta a waje amma akwai a ciki. Ɗakin amarya babu ƙofa. Ɗakin amarya babu window. Ɗakin amarya babu ceiling. Ɗakin amarya babu wiring na NEPA. Ɗakin amarya ba fanka. Ɗakin amarya ginin taɓo ne. Amma duka wannan da aka haska fuskar ita wannan amarya, sai muka ga tana dariya, tana murmushi. Darasi na farko shine a sai za ka yi farin ciki ko da baka da kuɗi. Ko da baka da kuɗi za ka yi farin ciki, kamar yadda gashi mun ga ba sai an gaya maka matsayin iyayen waɗannan yarinyar da mijin da ita kanta ba, amma alhamdulillah gashi tana farin ciki, tana jin daɗi. Darasi na biyu shine yarda da Allah da gode wa Allah a duk halin da ka tsinci kanka a ciki. Halin da suka tsinci kanci a kansu a ciki bai sa sun butulcewa Allah ba. Tana murna, tana dariya, wannan dariyan daidai yake da gode wa Allah. Sannan darasin da ɗauka na uku, tsayawa a inda Allah ya ajiye ka, tsayawa a matsayinka, kar ka ringa comparing kanka Kai da wasu. Yanzu ka duba wani, yanzu an ce je ka zauna a wannan ɗakin na wuni ɗaya, wallahi ba zai iya ba. In ko zai, to zai zauna a takure. Amma ita ta shiga rayuwa ce ta ana zaton cewa illa ma sha Allah, ko shi ya binne ta mijin ko ita ta binne shi, haka ake fata in wani lalura bai gifta ba. Amma tana cikin jin daɗi, tana murna, tana jin daɗi. Allahu akbar. Ta burge ni ƙwarai da gaske, ta burge ni, tana jin daɗi. Ba ba ɗin ya musu yawa, amma kuma suna cikin farin ciki, amma kuma suna cikin jin daɗi. Kar mutum ya ɗauka kuɗi shine wai wani ginshiki na zaman lafiya. A'a, wannan akwai mai kuɗin da yanzu da ya ɗauko farin cikin da wani da kake ji na lokaci ɗaya a bashi, a tsawon rayuwarsa zai gode, zai karɓa ya gode. Saboda so tari wani lokaci kana kallon mutane ne a fiska, suna saka manyan riguna, suna saka gezina, suna saka waye da sauransu, suna hawa manyan motoci, suna hawa a manyan, kai zatanka farin ciki ya kare musu. A'a, dan baka zauna da su ba ne. Da za ka zauna da su, su gaya maka wani abu da suke ji a zuciyarsu na baƙin ciki, wanda da za su ɗauki kuɗin masu bayar don samu wannan farin cikin da su bayar. Amma ita alhamdulillah tana cikin farin ciki, tana jin daɗi. Allahu akbar. To wannan darasi guda uku, darasin suna da yawa da na gani, amma guda uku ko zan yi magana. Da ƙarshe kuma sai in yi musu addu'a, Allah ya sa wannan aure ya zama sanadiyan arzikinku, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa ya buɗa wa mijin naki, ke ma ya buɗa miki, ya gina miki manya-manyan gidaje, ko ke ke gina wa kanki, duk Allah ya muku haka, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Irin wannan farin ciki da ke ciki, Allah ya tabbatar miki da wannan farin cikin a zamantakewanki na aure har illa masha Allah. Allah ya tabbatar miki da wannan farin cikin a zamantakewanki na aure. Wannan abun ba ƙaramin abun a izina ba ne, ba ƙaramin abun tunani ba ne a kai. Ba katanga, fili ne. Subhanallah. Allah ya dube ku dan albarkan manzon Allah. Allah ya dube ku dan arzikin manzon Allah. Allah, duk wanda yake cikin hali na kunci, Allah ka buɗa masa, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake cikin hali na matsi, Allah ka buɗa masa. Duk wanda yake neman wani abu, gida ne, aure ne, aihuwa, ko menene, Allah ka masa dan arzikin manzon Allah. Da ka zauna ka je a wulaƙanta ka, wallahi gara ka zauna cikin irin wannan rayuwa. Duk mutumin da ya san mutuncinsa, da ka je wajen wani ya baka sannan ya zage ka, ko ya ci mutuncin ka, ko ya wulaƙanta, ko ya ci mutuncin iyayenka, to wallahi ka gwammace gara ka zauna a wannan rayuwar da kai da wannan yaran suke ciki. Wallahi gara ka zauna cikin irin wannan rayuwa. To Allah ya muku dan arzikin manzon Allah. Allah ya dube ku, Allah ya dubi maraicin ku, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya tsaya muku, Allah ya tsaya mana baki ɗaya, albarkan sayyidina Rasulullahi. Allah ka buɗa mana, Allah ka rufa kowa asiri, kowa Allah ka bashi abin da zai dogara da kansa, ya zauna cikin rufin asirinsa dan arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a bidiyon waɗannan yara akwai abun dubawa sosai. Ni farin cikin da yake kan fiskanta shi yasa na yi magana. Farin ciki, bata duba ba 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 din ba. Shi idan kana son mutum, wallahi ko bukka ne ya ce a nan da ki zauna, wallahi da ki zauna. Soyayya kenan. To kuma kai ma bawa Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Kai mijin nata, ni ban san su ba ma, ban san wani gari ba ne, amma dai muna ma nasiha, kai ma ka ji tsoron Allah, ka riƙe wannan baiwan Allah hannu bibbiyu, dan wallahi ta maka halacci, ta maka halacci. Ko ba komai da duk talaucin su ne, ba za ce ba ƙofa gidansu ba da za kulle ƙofa, da kulle ɗaki, amma ta zo gidanka, kai gidan ko ƙofa babu, ko window babu. Sai ka zo ka ci abun nan na noma ma, ka kwashi kuɗin noma, sai ka ci za ƙara mata mata, za ƙara mata kishiya. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Allah dube ku, mu ma Allah dube mu, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum, barkanmu dai kamar kullum dai. Yau ma gani zan je gidan amarya, ga ango akan hanya, bara ku gani. Ango, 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 ango. Ka ji ka da wata magana, ba zan maka hoto ba ne ba. Daya dan Allah, dan Allah ka tsaya ba maka hoto. Ka tsaya dan Allah dago. Gashi nan na kusa karasa, ina ta jin hayaniya ma, wataƙila baƙi ne a gidan ko kuma 'yan uwa dai haka. Gashi nan yara sun ɗan zo mata. Wali, na ji ana rabanki da wanka tun ɗaurin aure. Wallahi gaskiya ne baki.
To wannan kenan, yaushe na sata?
Gana ɗakin amarya. Kun gani. Fiki fiki sai zan zara ido da ke gaba da sarki ƙarya. Kai. Sa ango. Abba.
Abba, na fa girme ka kuma. Wace ta faɗa?
Zan duka yaro ba kai.
Ni fa hoton kaji Abba, dan Allah cire hulan nan, dan girman Allah ka wani rufin. Gani nan yau ma zan koma gidan amarya, kun gani ina kan hanya. Gani nan ina ta tafiya zan koma gidan amarya. Zan je mu ƙara gaggaisawa, yau za a yi mata jere. Nan wani ƙauye ne mai suna Nafara. Mutane sai tambaya ta suke, nan wani ƙauye ne, wani ƙauye ne. Sunan ƙauyen Nafara, a Jigawa yake. Kuma ƙauyen rayuwarsu suke hankali kwance. Wallahi ina matasan da suke cewa suna so su yi aure ba su da hali, rashin kuɗi ya hana su yin aure, kaza da kaza dai. Suna kawo matsaloli iri-iri. In dai ba su raina ba, wallahi in suka zo garin nan 100,000 ta ishi namiji ya auri yarinya kuma ta zauna lafiya, Allah a tare da shi. Babu damuwar komai, ba kai ba wahala, sai kai lefe, sai ka yi menene, sai ka yi menene. 100,000 ma wata yari wani gidan ma ba za su karɓi 100,000 ba idan ka kai. Za a ce a'a, yayi yawa, ka rage. 100,000 ta ishe ka. Lefe kuma in za ka yi mata lefe sai ka tashi mata kishiya sannan za ka yi mata lefe. Amma in dai ba za ka yi kishiya ba, ba za ka ƙara zancen aure ba, za ku zauna da ita lafiya Allah ba tare da ka mata lefe ba, babu wata damuwa, hankalinka kwance. Gani nan ina kan hanyar zuwa gidan amarya, na kusa ƙarasa. Yau zan ga wani kalar kwalliya ta yau za a yi mata jere. Gani nan na kusa ƙarasa gidan, ga na a ƙofar gida. Ga dajin da take, ita kaɗai ce fa, ita kaɗai ce nan, ba gida gaba babu gida baya, amma a haka za ta a gidan kamar dai yacce na saba haska muku. Assalamu alaikum. Duk girma a an yi wa amarya jere tana murna. Jiyon ganki. Ga amarya an mata jere, Umma kin ganta an mata jere tana farin ciki tana murna. Kai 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 kai. Mundu. Inna lillahi, masha Allah, ga ɗakin amarya. To mun tafi gidan amarya. Bara yanzu na kusa ƙarasawa gidan, zan hasko muku gidan ku. Ga shi ina kan hanya, ina ta tafiya, ina ta tafiya har zuwa gidan amarya. Ga gidan can, wancan mai karan ina hango shi, ga shi can kun hango shi wancan mai karan. Ga ni nan na kusa ƙarasawa gidan, kun hango gidan? Ga gidan nan amarya mai capacity. Ni na zo ƙofar gidan amarya, ku biyo ni ku raka ni cikin gidan amarya mai capacity. Auren nan kafin a yi shi. To ga ango da abokanansa. To ga gidan. Assalamu alaikum. Amarya, amarya. Amarsu ta ango. To ga amarya. Ga amarya. Umma mu ce ta yi mata bidiyon amarya za ta ga. A'a, to yanzu ma sai ta ganki mana, menene? Amarsu. Amarya mai capacity na kakin ya haske. Wallahi Allah. Wallahi ta fara hasken amarci yarinyar nan. Wallahi da gaske. Wallahi daga zuwan ta Allah ta yi haske. Jiya daga kawo ki hakin ya haske. Ke auren soyayya kenan. Auren soyayya kenan.
Ai Abba iya dawowa garin suka fara sanyi.
Allah.
Kin ga na kalle da angon wallahi.
Amarya. To ga gidan amarya, gashi yau aka yi mata jere, an gama jera mata komai da komai nata. Hajiya amarya, ga amarya a nan. Kin ga ce kika kyau amarya. Mun ba ki style ba kuma? Hajiya amarya, kun ga amarya. Ga ɗakin ta, wallahi masha Allah, ko a Kano siya haka, ku kalla fa. Haba dan Allah, wallahi ku kalla. Ga kaya komai ya ji, masha Allah, kalli kujerunta ma kalli. Ha ba duba fa ku gani. Allah dai ya sanya alkhairi, Allah ya baku zaman lafiya. Allah ya baku zaman lafiya, kalli fa. Allah ya sanya alkhairi amarya. Komai ya ji a ɗakin nan, wala babu makusa. Allah ya sanya alkhairi. Gaskiya mun sun yi ƙoƙari iyayenki.
To masha Allah, da fatan kun nishaɗu da wannan bidiyo, kuma lallai a cikin wannan bidiyo akwai darussa masu yawa amma ga mai hankali. Don haka ya kamata mutane a sassauta, a yi komi a cikin tsari ta yadda za a samu a yi ta auren nan. Matan da suka taru ba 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 ɗin nan, to duk a samu a tattare a kwashe su domin a zauna lafiya. Saboda ga shi nan wannan tsadan aure, sai ka ga ba a je an kashe kuɗi ɗan kaɗan an yi auren ba, amma an iya zuwa kashe kuɗi mai yawa a je a yi zinace-zinace. Wannan abin kunya ne. Don haka wannan shine abin da ya kamata. Ya kamata iyaye maza da mata a riƙa haɗa kai, a rufa wa kai asiri, a rufa wa juna asiri, a yi abun da ya dace, a daina dogon Lissafi da dogon buri abin da ya shafi aure, saboda sau da yawa mutane suna son auren, amma wannan dogon lissafi, dogon burin shi ke hanawa. To muna muku fatan alkhairi, ku mana sharing ɗin wannan bidiyo, ku mana liking, kuma ku faɗa mana ra'ayinku a comment section dangane da abin da kuka ƙara da shi na wannan al'amari na amarya mai capacity. Assalamu alaikum warahmatullahi, mu kasance da ku a.